San duk malamin da zai jagoranci bai da fiqh, akwai matsala. Kar ka zo ka gwada mutane hadda a masallaci. Wallahi professor, na shiga wani masallaci da nan da ƙyar idan da sallah. Ina sallar nan ina ta roƙon Allah kada ya gusan min da ladan da na zo nema a wajen Allah, saboda sababbin ustazai ne. A lokacin ya fara hadda, da ya fada da mu can tsakiyar Qur'ani, ya ɗauke shafi biyu, ina ji ina tsayuwa, na gyara tsayuwar nan, ya ɗauko wani shafi na uku, sai na gane bai da fiqhu. Ka san duk malamin da zai jagoranci bai da fiqhu, akwai matsala. To rashin adalci ne idan mutum bai san amana ba sai hore jama'a da tsofaffi ba a masallacin. Ni ma fa ka duba yaro da ni kwanan nan fa aka haifan ban da dadewa, amma na gaji da tsayuwa. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala gives you very good advice. Allah is all hearing and ever seeing. Jin da Allah yake ba irin jin da muke ba ne, ganin da Allah ke ba irin ganin mu ba ne, ba irin ganin halitta ba ne. Yanzu duk wanda ke cikin ɗakin taron nan, ba wanda ya san abin da ake a waje. Allah ke da sanin wannan abu, sai dai an zo an ba mu labari. Baka san abin da ke faruwa yanzu a gidanka ba. In ka rufe waya kamar watakila sai ka buɗe za ka ga wani sako ko a ce maka wani ya rasu. To ƴan uwa, mu kalli wannan amana. Rashin amana a tsakankaninmu ya rusa al'umma. Babu wata al'umma da za ta zanto ba ta riƙon amana a zauna lafiya.